Yayin da aka shiga kwana na 24 da faro yaƙin Gabas ta Tsakiya, Amurka da Iran sun yi barazanar tsananta rikicin da ke tsakaninsu ta hanyar kai hare-hare kan tashoshin makamashi da na albarkatun ruwa. Umar Sani ya haɗa mana rahoto.
Rikicin ya ɗauki sabon salo bayan wani harin haɗin gwiwar Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar kan babbar tashar makamashin iskar gaskin Iran ta Sutpa a ranar 18 ga wannan watan, lamarin da ya sanya Tehran ta mayar da martani ta hanyar kai farmaki cibiyar sarrafa iskar gas mafi girma a duniya da ke lardin Ras Laffan a da ke ƙasar Qatar. Kazalika, wasu kuramen jiragen yaƙi da aka harba daga Iran a makon jiya sun yi ruwan wuta kan wata cibiyar sarrafa albarkatun ruwa da ke Bahrain, wadda ke samar da kaso 95 cikin 100 na albarkatun ruwa ga miliyoyin al'ummomi a yankin Gulf. Sai dai toshe mashigar ruwan Hormuz ga wani rukunin jiragen dakon mai da dakarun juyin juya halin Iran ke ci gaba da yi, da ma hare-haren ramuwar gayya da Iran ke kaiwa muhimman wurare a ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya, ya ƙara fito a fili da tasirin wannan rikicin kan tattalin arzikin duniya. Da yammacin wannan Litinin din ne wa'adin da Trump ya baiwa Iran na ta sake buɗe mashigar Hormuz ko kuma ya lalata ɓangaren wutar lantarkin take cika.
To bayan ziyarar da ya kai biranen da Iran ta yi wa lugudan makaman roka a cikin Isra'ila, Prime Minister Benjamin Netanyahu ya sha alwashin kashe dukkanin jagororin rundunar juyin juya hali da IRGC da ke jagorantar yaƙin na Iran. A jawabin da ya gabatar, Netanyahu ya ce wajibi ne su bibi shugabancin Iran tare da kashe dukkanin jagororin gwamnatin ƙasar da kuma karya tattalin arzikinta da ma dukkanin manufofinta a duk inda suke. Garuruwan Dimona da Arad ne Iran ta yi wa ruwan makamai masu linzami a ranar Asabar inda ta gabata, wanda bayanai ke cewa ya kashe mutane da dama. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya WHO, Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus, ya gargaɗin cewa yaƙin Gabas ta Tsakiya ya kai wani mataki mai haɗari, inda rahotanni suka ce an kai hare-hare a cibiyar bunƙasa makamashin Natanz da ke a Iran da kuma birnin Dimona na Isra'ila wanda ke da makamin nukiliya. Kowace illa harin akan tashoshin nukiliya zai haifar ga rayuwar al'ummar wannan yanki? Farfesa Yusuf Abdin Misau, malami a sashen koyar da aikin likita a Jami'ar Tafawa Balewa da ke jihar Bauchin Najeriya, ya yi tsokaci a kai.
Muna addu'an cewa Allah ya sa kar a kai ga matakin da za a yi wannan hari din a tukwanen makamashin nukiliya na ƙasar Iran ko kuma na ƙasar Isra'ila. In kuma har ba fata ake yi ba aka samu wannan yanayin, to yana da illa sosai sosai ta fannin lafiyan dan adam. And kuma illan za a duba shi ta fannoni da dama. Illa na farko dai shine matuƙar aka kai wannan hari din, to za a samu leakage, wato bullan tiriri na wannan guban nukiliya da ake ce da shi radiation, wanda mutanen da suke kusa da wannan gurin za su fara samun matsaloli sosai sosai na amai da jin jiri da kuma kunan fata, wanda kusan za a samu dubban mutane da za su iya mutuwa a cikin mintoci kaɗan da zuwa 'yan kwanaki. Idan kuma aka ɗan samu ɗan lokaci, wato lokacin da ya ja ya kai ga satuttuka zuwa watanni, mutane za su fara samun wasu cututtuka.
Kalaman Farfesa Yusuf Abdu Misau. An kammala zaɓen magadin gari a sassan Faransa wannan Lahadi, zaɓen da aka faro tun a makon jiya da ya buɗe hanyar hasashen abin da ka iya faruwa a babban zaɓen ƙasar da ke tafa baɗi. Bisa ga yadda zaɓen ya gudana, alamu na nuna yiwuwar Faransa ta bi sahun ƙasashe irin Argentina da Italiya da kuma Amurka wajen fadawa hannun shugabanni masu tsauran ra'ayi a zaɓen da ke tafa na shugaban ƙasa. Lura da yadda jam'iyyar shugaba Macron ta masu tsaka-tsakar ra'ayi ta gaza samun sa.